A wannan rana da muke ciki ne, mai girma shugaba Alhaji Muhammad Bazoum ya ƙaddamar da wata sabuwar makarantar kwana a cikin wannan ƙasa. A wannan rana da muke ciki ne, mai girma shugaba Alhaji Muhammad Bazoum ya ƙaddamar da wata sabuwar makarantar kwana ta ɗiya mata a cikin wannan ƙasa kamar yadda ya ɗau alƙawari. Idan ba ku manta ba dai, a lokacin da mai girma shugaba Alhaji Muhammad Bazoum ke yaƙin neman zaɓe a cikin wannan ƙasa, ya ɗau alƙawarin cewa zai gina makarantu na kwana na ɗiya mata a garuruwa daban-daban da ke cikin wannan ƙasa. A daidai wannan lokaci, tuni shugaba Alhaji Muhammad Bazoum ya fara gina katafariyar makaranta ta kwana ta ɗiya mata a cikin wannan ƙasa, kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo. Tuni dai aka ƙaddamar da wata katafariyar makaranta ta kwana ta kuma ɗiya mata a cikin wannan ƙasa, kamar yadda shugaba Alhaji Muhammad Bazoum ɗin ya ɗau alƙawari. Kuma a yayin ƙaddamar da wannan katafariyar makaranta, mai girma shugaba Alhaji Muhammad Bazoum ya ɗau alƙawari na sake gina wasu makarantu a garuruwa daban-daban na ɗiya mata, kamar yadda ya tabbatar a lokacin da yake neman yaƙin zaɓe a cikin wannan ƙasa. Duk da cewa shugaba Muhammad Bazoum bai fice wasu watanni akan ragamar shugabancin wannan ƙasa ba, amma kawo yanzu tuni kwalliya ta fara biyan kuɗin sabulu. Kuma tuni mai girma shugaba Alhaji Muhammad Bazoum ya ƙaddamar da ginin wannan katafariyar makaranta kamar yadda ya ɗau alƙawari, wanda kawo yanzu kamar yadda kuke gani a saman wannan bidiyo, ɗalibai ya rage su shiga wannan makaranta kamar yadda mai girma shugaba Alhaji Muhammad Bazoum ya tabbatar. Kuma a yayin ƙaddamar da wannan katafariyar makaranta, mai girma shugaba Alhaji Muhammad Bazoum ya tabbatar da cewa zai ci gaba da bawa harkar ilimi fifiko a cikin tsarin mulkinsa a kuma ƙarƙashin gwamnatinsa. Kuma shugaba Alhaji Muhammad Bazoum ya tabbatar da cewa gwamnatinsa a shirye take ta fifita ilimin ɗiya mata a cikin wannan ƙasa. Kuma shugaba Alhaji Muhammad Bazoum ya ce babban abin da ya fi mai da hankali a kai shine farfaɗo da harkar ilimi a cikin wannan ƙasa. Kamar dai yadda kuke gani, kawo yanzu tuni an ƙaddamar da wannan katafariyar makaranta wanda ya rage ɗalibai su shige ta a nan da 'yan wasu kwanaki masu zuwa, a cewar shugaba Alhaji Muhammad Bazoum. Tuni dai shugaba Alhaji Muhammad Bazoum yake ci gaba da kirkiro wasu ayyuka daban-daban a cikin wannan ƙasa kamar yadda ya ɗau alƙawari a lokacin da yake neman yaƙin zaɓe a cikin wannan ƙasa. Wanda kawo yanzu tuni an kammala ginin wannan katafariyar makaranta ta kwana ta kuma ɗiya mata a cikin wannan ƙasa. Kamar dai yadda kuke gani saman wannan bidiyo, shugaba Alhaji Muhammad Bazoum da tawagarsa ne suka kaddamar da wannan makaranta a wannan rana da muke ciki. Kuma shugaban ya tabbatar da cewa zai ci gaba da gina wannan makarantu a garuruwa daban-daban da suke cikin wannan ƙasa, a cewar shugaba Alhaji Muhammad Bazoum. Kuma kawo yanzu dai tuni an tabbatar da gina wannan katafariyar makaranta kamar yadda kuke gani a ƙarƙashin jagorancin gwamnatin shugaba Alhaji Muhammad Bazoum a 'yan watannin da ya shafe yana jan ragamar shugabancin wannan ƙasa.